Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa na wannan nahiya a duniya masu amfani da harshen Hausa, ina muku gaisuwa irin ta musulunci, gaisuwa irin wata Allah ta'ala.
Shekaru 12 sun wuce kamar jiya, ya salam, jiya ba yau ba. A shekara ta 2012, nahiyar Afirka ta wayi gari cikin farin cikin haihuwar sabuwar tasha mai suna Africa TV 3 cikin jerin gwanon tashoshi biyu da suka gabace ta. Ta tashi da fuka-fukanta tana shawagi a sararin samaniyar Afirka domin haskaka gidaje da hasken musulunci ta hanyar shirye-shirye masu banƙaye da suke bayyana ƙwarewa wajen ƙirƙira da kuma tsari na zamani. Shirye-shiryen sun shafi manya, yara, maza da mata da masana a fanni daban-daban. A taƙaice dai ta shafi dukkan ɓangarorin rayuwar ɗan adam da suka haɗa da addini, kiwon lafiya, zamantakewa, masana'antu, noma da sauran ayyukan haɓaka tattalin arziki. A shekara ta 2013, tashar ta fara yaɗa shirye-shiryenta na kai tsaye daga ɗakin yaɗa shirye-shiryenta da ke ƙasar Sudan, inda ta fara da shiri na musamman don bayyana manufofin kafuwar tashar da shirin matasa, daga bisani har da gayyato manyan malamai domin gabatar da shirin fatawa kai tsaye. Tun a farkon fitowar tashar ta samu ɗumbin mabiya ƙasashe daban-daban na duniya, musamman Najeriya da Nijar, Ghana da Togo, Benin da Kamaru, Chad da Sudan, Saudi Arabia da Central Africa. Domin kusantowa ga masu kallo da kuma taɓa muradunsu, tashar ta buɗe ofishi a jihar Kano a shekara ta 2019, wanda hakan ya ba ta damar ƙirƙirar sabbin shirye-shirye da suke taɓa rayuwar masu kallo.
Ta hannun saurarensa domin yana karanta.
Ganin tarin nasarorin da tashar ta samu a shekara ta 2022, hukumar Africa TV ta buɗe tasha ta biyu, wato Africa TV 3 Quran, domin turara zukatan masu kallo da gidajensu da kalmomin Ubangiji, ta inda ake yada karatun Alkur'ani safiya da maraice ba ƙaƙƙautawa. Tashar ba ta tsaya nan ba, sai da ta bibiyi mutane a duk inda suke, musamman a ƙauyuka, inda a shekara ta 2023 tashar ta buɗe gidan rediyo zangon FM a jihar Kano mai suna Salam Africa FM akan mita 104.7, wadda ke yada shirye-shiryenta na addinin Musulunci da ƙara wayar da kan al'umma. Domin zurfafa karatun addini da sanin yadda za a bauta wa Allah, tashar ta samar da tsangaya ta karatun littattafan addini daga nesa online a shekara ta 2021, ta inda ɗalibi zai shiga kwas tare da ƙwararrun malamai, daga ƙarshe ya samu shaidar kammalawa bayan samun nasara a jarrabawa. Duba da yadda kafafen sada zumunta na zamani suke da tasiri wajen isar da saƙo, tashar ta buɗe sassa daban-daban kamar su AD Plus Hausa da ke samar da shirin Rumfar Afirka, Rumfar Alkhairi, Rumfar Ilimi, shirin da ke gayyato manya-manyan baƙi masana da ƙwararru masu zurfin tunani don tattauna batutuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum, da ma wasu sabbin shirye-shirye da za su zo muku nan ba da daɗewa ba. Haka kuma ba a bar tashar a baya ba wajen yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumuntar zamani kamar su YouTube, Facebook, X, Instagram, Telegram, WhatsApp, TikTok da dai sauransu, inda take da mutane mabiya kimanin miliyan 2. Daga ranar da aka kafa tashar zuwa yau, tashar ta samar da nau'ika daban-daban na shirye-shirye da suka kai kimanin awa 25,000. Cikin nasarorin da Allah ya baiwa wannan tasha akwai mallakar katafaren ofishinta a birnin Kano a tarayyar Najeriya, wanda wasu bayin Allah mazauna jihar suka siya mata. Ofishin zai ba da gudunmawa matuƙa wajen ƙara inganta ayyukanta da kuma ƙara samun nasarori. A yau wannan tasha na farin cikin shafe shekaru 12 da kafuwa da kuma buɗe babban ofishinta na ƙashin kai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, salati maras adadi su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Godiya ta musamman ga waɗanda suka ba da gudunmawa aka samar da wannan ofishi, cibiyar Alfurƙan da ta baiwa tashar matsuguni kafin samun nata, maluman da ke ba mu gudunmawa, maɗauka nauyin shiri, 'Yan kasuwa da ke sanya tallace-tallacensu da ma'abota kallon tashar baki ɗaya. Allah ya ƙara wa tashar mu albarka, Allah ya albarkaci Najeriya, jihar Kano da ma nahiyar Afirka baki ɗaya.
Mun gai da ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gai da ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.